Ƙila a party, a spraying kuɗi wajen party, ƙila a mashayan giya, ƙila a yawace-yawacen banza a iska, ƙila a sayan agogo mai tsada da riga da takalmi mai tsada. Shi kenan kuma dubban mutane na cikin yunwa, ba su da abin da za su ci, kuma ka ce a zauna lafiya. Allah ma, Allah shi ya halicci bayi, shi ya halicci bayi, amma ce masu yayi falyabudu rabba hadhal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Wata malamai akwai abin da ake ce masalikul illa a cikin ilmul usul. Wato me yasa Allah ya ce ai ibada? Menene illan umarni da ibada din? Wannan maslakul ima kenan. Menene dalilin umarni da ibada din? Shine saboda ku bauta, inji Allah, ku bauta min saboda na ciyar da ku daga yunwa, na amintar da ku daga tsoro. Don haka idan mutum yana cikin tsoro zaka ga ibada ta tashi. Fa idan ma'ananto fa aqimus salat, idan ma'ananto ko amma a cikin yunwa. To har shari'a mun ba da misali a khutban, mutum ne ya zo ya karya azumi, ya zo wa iyalinsa, kaga ma karyawan ba wai yunwa ba, kawai sha'awa, ya zo wa iyalinsa da tsakiyar Ramadana, amma saboda matalauci ne na kin karawa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam matalauci ne, ba da abinci, ba fa abinci ya ci ba, sha'awansa ya je ya biya. In ni ne da kai ba dan shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuma za mu yi masa, ce ga talauci, ga fasikanci, ga jahilci misali ko wani abu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yayi kafara, ya ce bai da shi, ya bashi abin kafara. Kafaran nan fa ibada ce. Ya ce ya Rasulallah, wallahi duk garin nan ba wanda ya fi ni talauci. Ya ce je ka ci, ma'ana an sauke maka kafara. Ibada ce fa, an sauke maka, je ka ci saboda talaucin da kake ciki, ba ka da abinci. Ibada ce. In ka duba Alƙur'ani gaba ɗaya akwai abin da ake ce ma darura, ad-darura shar'iyya. In ka duba Qur'ani gaba ɗaya duk inda aka ambaci darura, ko ka ce 9 cikin 10 ban tuna wanda ba shi ɗin ba, ad-darura al-ghidha'iyya ne ake magana. Faman turra ghaira bagin wala adin fala ithma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. Faman turra ghaira bagin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Faman turra ghaira bagin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. Duka daruran abincin. Faman turra fi makhmasatin ghaira mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Darura fa ikrahun la darura ɗin nan na yunwa. Wato akwai abin da wallahi ba ma zan iya faɗi ba, abin da shari'a ta yadda mutum yayi in ya shiga wannan yanayin na daruran yunwa, wallahi ba zan iya faɗa ba. Amma dai mafi karanci kasancewa ya halattar mamace, amma fa darura nake magana ba talauci ba. Darura ya halatta mamace ta ba da jikinta ai fasadi da ita don ta ci abinci idan ta shiga daruran yunwa. Ina fatan an fahimta. Kaga girman alfasha, kuma fa abin da ba zan iya faɗin ba yafi wannan. Wallahi yafi wannan wanda ba zan iya faɗi ba. Ya halatta mata idan ta shiga darura, ta an ce darura shine in bata ci ba za ta iya mutuwa. An gane? In bata ci ba za ta iya kaiwa ga mutuwa. To jamhurin malamai suna ganin kusan ma za ka iya cewa duka, kawai na faɗi jamhuri saboda wani istisna'i da ba abin lura ba ne. Ta ba da kanta, amma fa sai in duk ta rasa hanyoyi, ta yi bara ba ta samu ba, ta tallata abin kai, watan duk hanyoyi sai an bi duka wanda shari'a ta yadda ba a samu ba, to an yadda da wannan darura ta yadda. Har yanzu ba zan faɗi fa wanda ya yawan ba, amma zan gaya maka darura ta yadda ka ƙwace abinci ka ci. Idan ka nema ka rasa, yunwa za ta kashe ka. Cewa ma yunwa za ta kashe fa kawai ishraf ne, ba ana nufin wai sai ga ka za ka mutu. In mutum gashi zai mutu kuma ai an gama wahala. To shari'a ta yadda masa ya kwata. Dukan mu mun san hadisin yaran Sayyidina Umar ko yaran ɗaya daga cikin sahabbai ɗin nan, Hatib ibn Abi Balta'ata ko, wanda suka saci raƙumi. Sayyidina Umar ya ce a bar su su tafi su zauna lafiya, yunwa ce, ya kalli fuskan su ya ga yanda yunwa duk ya cinye su, ya ce a bar su su tafi, a kawo mai gidansu a yi mashi ta'zir kuma shi ya biya, da ya bar su da yunwa har suka kai ga sata.
Amma fa daruran tana buƙatar a yi tarifin ta, kar mutum ya ɗauka kawai duk talauci shine darura dan baya da kuɗi, ba shi ake nufi ba. Darura, darura watan ka kai halin da in baka ci ba zaka iya halaka. To in ka roƙa aka hana ka, ƙwace ka ci dan kar ka mutu. Wallahi inda shari'a ta kai ya wuce nan da yawa a babin darura. Kuma ba matsala ce ta wai wani malami ya ce ba, matsala ce ta ijma'in malamai. To al'umma a barta, ban ce al'umma mu ta kai cikin darura, amma akwai wanda suka kai din. Akwai wanda suka kai din, amma ɗaiɗaiku ne. Wato abin da ya sa an ce ɗaiɗaiku ne, in ma bai samu ba, misali zai ciro ganye ya jiƙa ya ci, misali kowane irin ganye ne, yana kafin wancan matakin sai an rasa duk abin da za a iya ci. Ko ya je gona bayan gari ya ɗan ci kakkaryi masara ya ci, kar ya ɗauko a buhu, ya dai kakkarya ya gasa a wajen ya ci misali. Ko ga su mangwaro nan da sauransu a gari ma za a ga ba mai su ya sha. Duk wannan shari'a ta yarda masa. To amma dai abin da nake cewa, yunwa, yunwa, barin mutane da yunwa, bala'in da ke tattare da shi ba ƙarami ba ne. To balle kuma a bar su da yunwa da gangar. Dukanmu mun ga yadda aka riƙa ɓoye kayan abinci a jihohi, ga mutane na cikin yunwa. Dukanmu mun gani. Ba mu ce muna goyon bayan mutane su fasa su kwashe ba, amma zaluncin ta isa, ta isa. To matukan ana cikin irin wannan yanayin, to komin makaman da zaka siya, wallahi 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 ba ƙasa ɗaya a duniya da ta bar al'ummanta a haka kuma ta zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Ina fatan mun fahimta, duk makaman da zaka siya, duk jami'an tsaron da zaka samar, wallahi sai an kasa samun doka. Ina fatan mun fahimci wannan. Saboda haka abinci darura ne, jami'ai dole su samar wa talakawansu hanyar da za su ci tuwo. Ba karamci suka yi musu ba, wajibinsu ne. Daga ciki son ƙasa, son ƙasa, domin yana daga cikin illanmu yanzu dukanmu nan da duk al'ummanmu mun fi son ƙabilunmu, mun fi son garinmu, mun canza son ƙasanmu da son ƙabila. Kai Bahaushe ne kawai kishin Hausawa kake, in wajen aiki ne za ka taimaki Hausawa. Kai ba Nufe ne kishin Nufawa kake, wajen aiki za ka taimaki Nufawa. Kai ba Filatani kishin Filani, kai ba Yarbe kishin Yarbawa. Kowa ya koma kishin ƙabilansa yake yi ba ƙasansa ba. Wannan yana daga cikin kurakurai. Kuma son ƙasa sashi ne na addini, addini yana son a so ƙasa. Wasiqatul Madina a misali ne mai girma wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da Yahudawa da Kirista da dukansu aka haɗu a cikin maslaha guda ɗaya, ita ce ƙasa. Ƙasan nan tamu ce tare, saboda haka za mu taru mu kara wannan ƙasan tare. Haka san ƙasa shi ma asali ne da an rasa shi cikin al'ummanmu. Za ka iya cewa ya zama kamar laifi ne mutum ya so ƙasan shi. Wasu kuma suna ganin kamar ba za a iya haɗa san addini da san ƙasa ba. To kar ka manta Makka tana darul kufri, wa man yakhruj min baitihi darul kufri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya waiwaya ya kalle ta ya ce innaki la ahabbu ardillahi ilayya. Tana darul kufri, gidan kafirci, amma kori musulmai an fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikinta. Ko tana darul kufri wanda aka wajabta ma mutum hijira daga cikinta a lokacin. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaki la ahabbu ardillahi ilallahi wa ilayya ko ilayya. Walaula anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajtu. Ko? Saboda yan uwa, san ƙasa baya karo da san addini. Za a so addini a so ƙasa. Wasiqatul Madina abin da take karantar da mu kenan. Wannan ba yana nufin sahabbai sun yi compromising akan san addinin su ba ne lokacin da suka haɗu akan kishin garin su. To san ƙasa yayi matuƙar rauni a cikin al'ummar mu. Za a ga mutum yana riƙe da babban muƙami, ya kai ƙila minista ko ya kai babban jagora a cikin al'umma, amma abin da ke gaban shi kawai ƙabilarsa ne ko jama'an shi, ya zai iya taimake su, ba ruwan shi da ƙasa.
الله أكبر،